Shugaban ƙasa, duk abin da ya faru, duk abin da ke faruwa kurin shi a gurinsa ma shirme ake yi. Abin da yake kai ba zai sauka ba. Ya faɗi maganganu guda biyu waɗanda suke su ne waɗanda suke da muhimmancin da zan yi magana a kansu. Na farko, maganar janye tallafin mai da ya yi, da 'yan Najeriya suke son ya da musu da tallafin mai tun da kuɗinsu ne, ba gadansa ba ne, ba kuɗin da ya gada ba ne gurin mahaifinsa, namu ne, haƙƙinmu ne. Ya nuna ba zai da tallafin ba, na farko kenan, saboda wasu na san saboda haka to ya zo ya ce ba zai da tallafin mai ba, ma'ana yana nan akan bakansa, na farko kenan. Na biyu, ya yi warning, ko in ce ya ja kunne ga 'yan zanga-zanga wai su gaggauta dakatar da. Na farko dai, zanga-zanga ba ka isa mu dakatar da ita ba, domin kai baka isa kai mana barazana ba, domin kujerar da kake kai, ba mu manta ba lokacin da gwiwarka take ƙasa kake so mu taimake ka. Duka waɗanda suke tare da shi suke bashi shawara su ji wannan magana. Mu ba mu manta ba, in shi ya manta, lokacin da gwiwarsa take ƙasa suke begging ɗin 'yan Najeriya su taimaka. Kuma da wai yake wani fimfingima, yake wani girman kai, yake cewa wani wai kuɗi ya bayar aka zaɓar, ƙarya yake ni in ji ni. A cikin gwamnonin da suka taimake shi akwai guda biyu waɗanda tun kafin a rantsar da matsayin shugaban ƙasa bayani ya gabata cewa ba da kuɗinsa ne suka taimake shi ba. Na farko akwai Malam Nasiru El Rufai. Bai ba Nasiru komai ba haka, bai ba Nasiru komai ba haka. Bata Tinubu yana ɗaya daga cikin a gurinmu. Tun da muka zaɓe ku ba ku taɓa mana amfani ba. Amfanin da kuke mana ba mu gan shi ba. In ma kun yi, kun yi ne dan kanku. Muna tabbatarwa da al'ummar mu su shirya mu, su shirya mu, su shirya.